Da wanga Tirmizi kuma kowane ana ce mai Tirmizi. Cikin aikin da ni na Muhtar Hadisi Nabawiyya, shi wanda ya shi ya samu hami in ya ga hadisi madadin shi Suyudi ya ce rahu Tirmizi, madadin ya lura in wancan ne Tirmizi sai ce Hakimu Tirmizi, sai ya ɗebe Hakim sai ce rahu Tirmizi. In ka koma sai ga Tirmizi bai hitar da shi ba, alhali Hakimu Tirmizi daban, shi Abu Isa a Tirmizi daban. Sunan gari ne Tirmiz, haka aka ce mata, babban birni ne na malamai, akwai yan bid'a to akwai haka da yawa wannan kuskure kana ganin shi. Don haka shi suna ne Muhammad ibn Isa ibn Saura, amma ya shahara da Abi Isa a Tirmizi. An haye shekara ta 209 hijiriya, ya rasu kuma 279. Haka shekara nawa yake nan? 70. Ya yi shekara 70 a duniya. Yana cikin malamai sanannu ga harka hadisi, kuma almajirin Bukhari ne babba. Yana da Ilal Kabir da Ilal Sagir waɗanda ka tambayi Buhari ga abubuwa da yawa irin haka ne. Haka malami ne, an ce ma mutum ne da riyal basar, bai ga da karan har da wata rana ya tare wani malami ya ce gaya mai hadisi. Shi kenan malami ya baya kare sai diba sai ga takardar babu komi, sai kama mutum zai faɗa ya ce ai to ni na har shi don hadisan da ka bani, ya karanto mai. To Imam Tirmizi in ya cancanta a yabi abu a yabai don a san muhimmancinsa. Yana ce man kana fi baiti ya zal kitab, duk wanda adon ga littafi a cikin gidansa faka annama fi baitihi nabiyyun yatakallam. Ya ambaci wannan shi Tirmizi akan wannan littafi, kawai Annabi sallallahu na zanne yana magana. In kana da wannan Jami'ar Tirmizi, wannan ba lahi ba ne kada ka ce ya bi, a'a ya cancanta ne. Eh, abinda bai cancanta ba ya bai shi ya illa. Sannan akwai Ibn al-Arabi al-Maliki ya yi sharhin Arid Ahwazi wajen mujalladi 7 ko 8, ana samun shi kasuwa yanzu haka. Kusan wanda za a ce sharhi kamili wanda ake da shi yanzu, to na Ibn al-Arabi shi ya fara, Arid Ahwazi ya samu shi. To ciki yaka ce wa fihi arba'atu ashara ilman fawaid, ya ce akwai fa'idodi a cikin Tirmizi wanda guda 14 wanda babu cikin wani littafi, ko da wani littafi ya ambato wasu abin da yake na jarhuwar ta'adil da tasiyi da tad'ifi da hudin kuna da asma da wasali da kaɗai, duk ya zano su in ka diba. Sannan akwai Shehul Islam Al-Harawi, Ismail Al-Harawi, yana yaban sunan Jami'ar Tirmizi, yana cewa shi a wuri ne Jami'ar Tirmizi ya yi Sahih Buhari, ba na ne ga inganci ba. Ya ce saboda wadda duk wanda ya shiga karatun shi Jami'ar Tirmizi zai unwana, sawa'un ɗalibi ne sawa'un malami ne, wanda ya kassafa abubuwa ya bi su daki-daki, wanda Buhari bai haka nan ba. Shi Buhari ya yi ina da inganci, shi ko Imam Tirmizi ya kula da funun ga shi wajen 14. Shi yasa shi Imam Shehul Islam Ismail Harawi ka ce shi a wuri ne to Jami'in Tirmizi ya yi Buhari gare, ba yana nufin nahiyar siha ba, a ga irin za mu zo mu gani irin wanda ya biyan abu daki-daki ya yi magana kaza da sauransu. To a gurguje akwai shiro nashi daban-daban. Kawai da ni ce Aritul Ahwazi shine akadam sharhin da ake samu. Mun san Ibn al-Arabi al-Maliki ya wajen kusan ƙarni na 7 yake ko na 8. To ya an buga nashi. Sannan bayan shi akwai sharhin Imamu Suyuti rahimahullah, Qutul Mutakazi ala Jami'at Tirmidhi. Wannan shine ya yi shi, ya lahasa wasu abubuwa na shi na Ibn al-Arabi.
Sannan kuma ya ƙara abubuwa, shi ma wannan mujalladi huɗu ne. Dama shi ma Suyudi, Allah ji kansa, ya shekara ta 911. Kusan duk kutubu sita ɗin ga sai da musu na sharhi, tun daga Buhari har Ibn Majah, kuma yanzu duk an buga su. Amma ya yi haka a taƙaice, wani lokaci ya ɗan da na bi, wani lokaci ya bi daga waɗanda suka riga shi. To nan ya unwana da Arita Ahwazi sosai ta Ibn al-Arabi, ya ambace shi. Sannan bayan shi Imam Suyudi sai aka samu wani mutumin Indiya ya zo bayan da yake daga baya ilmin hadisi sai ya tashi daga ƙasashen Larabawa sai ya koma ƙasar Indiya. Nan ba shekaru ba su wuce irin 100 ba. Da in kana so harka hadisi sai dai ka ta yi Indiya, sam gaba ɗaya ƙasashen Laraba babu. To daga baya ne nan lokacin su Ahmad Shakir suka bayyana zuwa su Albani, karatun ya dawo ma ƙasashen Larabawa. Akwai Taƙi Hilal, wani mutumin Maroko, cikin tarihinsa ya ce yana son harka hadisi, ya ce duk ƙasashen Larabawa babu, sai da ya ta Indiya. To cikin malami ma da ya riska, ya riski wannan malami yarin sharhin za ka shiro na Abu Dawud da na Tirmizi nawa suna ta yi, duk kuma an buga. Shi wannan sunansa Abul Ala Muhammadu Abdurrahman ibn Abdurrahim Mubarak Furi. Ya rasu shekara ta 1353. Kaga ba bai daɗe da yawa ba, shekara 100 da wani abu kenan ko 1353, yanzu muna 1446. To ya yi nashi shi ma wancan na Ibn al-Arabi, Aridatul Ahwazi, shi ko sai ya samu nashi Tuhfatul Ahwazi, wanda yake ya sharhin sa, kuma shi ma sharhi mai kyawu, ya ƙoƙari, wanda yake ana samun shiga nan ga hannun yan uwa da yawa, wanda ya yi ya bi abubuwan da yake shi daga baya zo ya unhwana da irin shiro na duk waɗanda da mun ka ambata, da kuma irin Fathul Bari da sauran dai littafai, ya unhwana sosai. Wannan kenan. Sannan akwai wata matsala a cikin shi kawai da za mu zo mu gani. Shi Tirmizi shi ɗaya adda matsala wadda babu irin ta ga sauran kutubu sitta. Nusohinsa sun sha bamban wajen hukunci. Misali, za ka ga wata nusa an sa ya ce haza hadisun hasanun sahih, wani wuri ya sa haza hadisun hasanun gari, wani wuri ya sa haza hadisun sahih. To wannan matsala Ibn Salah cikin Ulumul Hadis nashi ya ɗauko matsalar. Matsala ce wadda ta kai haka Imam Mizzi cikin Tuhfatul Ahwazi, abin nan Tuhfatul Ashraf, shi ma ya ɗauko. Don haka nusa suna shan bamban. Za a ga wani wuri ya ce hasan gari, wani ya ce hasanin sahih. To wannan sai malamai suka inaya da wannan. To Imamu Ahmad Shakir rahimahullah ganin wannan sai ya samu nusa daban-daban kusan guda bakwai ko takwas na hannu, yana ƙoƙarin ya tara wannan bambancin, sai ya buga nashi bugu wanda yake shi ma wajen mujalladi huɗu, yana ƙoƙarin duk inda Tirmizi ya kawo hukunci in akwai bambanci zai faɗi. In ga wata nusa ya ce hasanun garib, ko ya ce hasanun sahih, ko ya ce sahih, ko ya ce hasanun abin nan, ya tsaya haka nan. To sai ya ƙoƙari shi Ahmad Shakir ya bi littafin, kuma an ka buga shi mai zaman kansa gabaki ɗaya. Littafin ne ana abin ka ce kala Abu Isa wa fil bab, sai ya kawo kala Abu Isa wa hadisi bin Aba hadisun hasanun sahih. To nan kaga ɗan akwai matsala shi zai bayani ƙasa, shi Imam Ahmad Shakir rahimahullah. A bai mai suna ba, kawai Tirmizi ne ya buga, ya sami Aljami Sahih wa Sunan Tirmizi kawai a tahqiq wa shar Ahmad Muhammad Shakir, tahqiq wa shar na ima shine mujallidi huɗu ne. Ya bi Duka ya yi ƙoƙari sosai, amma da shi kai ne wasu abubuwa sun mai fauci. Haka in kana so Tuhfatul Ashraf gaskiya shine umda na Mizzi ga gane wani hukunci Tirmizi ya faɗi. Haka za a gani saɓani, wani wuri ya ce kaza, to yana rinjawa shi kai nuna cewa ga wata nusa ya ce kaza, wata nusa ya ce kaza. Shi Ahmad Shakir makhaduda guda bakwai ya samu zuwa takwas rubutu hannu na Jami'ar Tirmizi, su ne haɗa ya yi ƙoƙari ga wannan fanni. A kawai da nace shi wannan matsala za mu zo gare ta cikin insha Allah na batun wannan hukuncin. Magana wadda zan ishara a nan in muka shiga zan ƙara bayan da sosai shine shin wahwara hassana hadisi. An yi maganganu wasu da yawa ga Shehul Islam Taimiyya rahimahullah da almajirinsa Ibn Qayyim da wasu malamai suna ganin ce ma hadisi hasan to Tirmizi ya fara shi, don da suka ce kahin Tirmizi irin su Imamu Ahmad da magabata su ba su da hasan, ko dai sahihi ko da if, sai dai cikin da ifi kuma maratib. Shine suka ce irin hadisin da Imamu Ahmad ka ce ma da ifi, to irin shine hasan a wajen Tirmizi. To sai an bidiya suka ca akwai Ibn Qayyim da shi malaminsa cewa a kuskure ne kaza kaza. Akwai rubutu in muka zo akwai rubutu rubutu da yawa akai. To magana da Ibn Qayyim da malamin Ibn Taymiyya da malaika suna cewa shaharar da kalmar irin Ibn Madini, malamin Buhari da wasu malamai har zuwa Buhari, akwai hadisan suka ce hasan, amma shaharar da kalmar hasan to Imam Tirmidhi shi ya shaharar da kalmar haza hadisun hasan ko haza hadisun hasan garib, shi ma matsala ce za ta zo. Sannan akwai wata matsala kuma yana faɗi a gurgurzu saboda lokaci. Imam Tirmidhi in kun lura kawai da za mu zo za ku yana cewa fil bab hadisin wani, hadisin wani, hadisin wani. To Imam Iraki rahimahullah sai ya bi lokacinsa duk wafi abin nan ma ƙala tun wa fil bab, duk hadisin da ya faɗi sai da hitar da shi. To amma ma al'asab shadid kusan kawo babu littafin gaba ɗaya, har yanzu ba a samu littafin. To sai wani malami ya zo daga baya sai ya ɗauki wannan ganin babu littafin wancan ɗin, sai na shi wajen mujalladi bakwai irin haka gashi ya samu shi Nuzhatul Albab fi qawl Tirmizi wa fil bab. To haka shi ma sai ya bi duk hadisin da Tirmizi shi fil bab sai da hitar da shi nan ya bi shi. Kun ji sunan littafin Nuzhatul Albab fi qawl Tirmizi wa fil bab. Eh?
Nuzhatul Albab.
Nuzhatul Albab. Shin ba ka ji ko kwana haka?
Qawl Tirmidhi.
Eh, fi qawl Tirmizi wa fil bab. Nuzhatul Albab fi qawl Tirmizi wa fil bab. To wannan sunan malamin Hassan ibn Muhammadu ne Haidar Alwa'ili. Ina ganin mutumin Yemen ne, don wanga malami ma wanda ya mai takarizi mutumin Sana'a ne. To littafi ne mai kyau ana samun sa. Sai wani littafi an bato shi don tarihi, sharhin tahrijin hadisin Tirmizi wanda Hafiz ibn Rajab al-Hanbali yayi. Littafi ne Imamu Hafiz Hajar, wai Hafiz Rajab al-Hanbali, sanannen malami wanda ke da Jami'ul Ulumin Hikam, ya ƙara littafin gaba ɗaya. Malamai suka ce ba taɓa takharijin hadisan Jami'ar Tirmidhi ba irin wanda Hafiz Rajab. To sai wata ƙaddara ta zo da yake irin mun san can baya ya aji littafin, Allah bai nuha ba ɗalibai ne ba sun yi nusan shi, sai an yayi gobara gidansa, sai duk sharhin ya ƙone, sai na ƙarshe sharhin Ilal Sagir shi ne an ka samu yanzu an buga mujalladi biyu na tun daga farkon ƙarshe duk ya ƙone. Kuma lokacin shekaru sun taibai ya maida, ka san maida abu ya gare, an yi shekaru ana yi.
Don haka lokacin da ma Iraki zai yi wanga aiki na kawai da Tirmidhi fil bab, sai da ya je iske Hafiz Rajab ya taimaka mai. To amma sai Allah cikin hikimarsa, Allah bai nufa a ga wannan littafi ya ƙone gaba ɗai, sai wannan ɗarfi na ƙarshe. Don haka sharhin ilal na Tirmizi na Hafiz Rajab ana samun shi kasuwa, kuma malamai suna amfana da shi saboda ya yi bayanan da har yanzu babu irinsu. Wannan kenan. Akwai bugu daban-daban yanzu, kamar Daru Ta'asil, bugu ne mai kyawu, yana da kyawu shi ma. Akwai kuma daban-daban nan wanda aka gare nan na Maktabar Ma'arif ce. Maktabar Ma'arif, Albani rahimahullah ya yi sahih targhib abinan sai abin nan suna Tirmizi da da'if ɗinsa, ya raba su. To daga baya almajirinsa Mashhur Al Salman sai ya haɗe littafin wuri guda, kusan duk littafansa ya haɗe su don su yi sauƙi kuma kuɗin. To ciki sai waɗanda kutub waɗanda arba waɗanda Albani ya yi sahi da ɗa'i sai ya game su wuri guda, amma ga hukuncin duk ya sa wuri ɗaya, irin ma sahihu targhib da duk ya haɗe. Cikin wannan an buga shi an haɗe shi shi ma wuri ɗaya, da hukuncin Albani na gehe wanda ya sa da talikat da shi mashhur ya yi a cikin wannan, shi ma ana samun su da yawa, mujalladi ɗaya an game shi. Wannan kenan a gurguje. Insha Allah cikin karatu su abubuwa da suka kamata a ƙara sani game da Tirmizi da hadisansa, za mu ƙoƙari kawa da kuma littafin insha Allah. Muna roƙon Allah tawfiqi ga abin da za mu fara ya sa shi khalisa da wata karim, kuma Allah ya kawo nan. Akwai wata tambihi da Salman ya yi, ina ne mashhur, ya ce tambihul ha laqad ishtahara kitabu Tirmizi inda ulama ismain ithnain, awwal jami' Tirmizi wa akhar sunan Tirmizi. Wannan sun shahara. Sai cewa wa huwa bil awwal aksar wa ashar, a ce jami' Tirmizi shi ya yawa kuma shi ya shahara.
Za a iya buɗa masa ya zauna.
Wa bihi zakarahu huffaz mashhurun, haka duk huffaz mashhurun waɗanda manya manya in suka zo ambaton sunan littafin Tirmizi jami' suka cewa, ka Sam'ani cikin manyan malamai, wal Mizzi wal Zahabi wal Asqalani, suna ambaton shi ne da sunan jami' Tirmizi ba sunan Tirmizi ba.
Ko an gama ya ci wani abu, amma ba zai amfani.
Sai dai daga baya sunan shi na Tirmizin a mai sunan Tirmizi ya zo haka, amma magabata malamai suna ambaton shi jami'ar Tirmizi. Bisa ɗin da yawa malamai suka son ɗaliban ilmi in za su ambaci littafin su ce mashi jami'a madadin sunan, in kana ba laifi ba ne. Amma da wannan shine harkar abin da malamai waɗanda suka yi shi ya ko shi a kula na. Bismillah.
Bismillah, salatu wassalamu ala bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Ba a ji ko? Yana yi?
Kamar ba ta yi sosai.
Ba ta yi ko?
Kuma sun tafi ko?
To a baka a can shi zai karatu.
قال الإمام الحافظ محمد بن عيسى بن سورة الترمذي في كتابه الجامع كتاب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ba ji ko? Kirawo shi ya miko maka wanga. Eh.
قال الإمام الترمذي رحمه الله.
Eh?
آمين.
A kunna yake yanzu an kunna. Yanzu an kunna. Eh.
قال الإمام الترمذي رحمه الله: كتاب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء لا تقبل صلاة بغير طهور. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن سماك بن حرب حاء قال وحدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. قال هناد في حديثه: إلا بطهور. قال أبو عيسى: هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب، أصح شيء في هذا الباب وأحسن. وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه عن أبي وأبي هريرة وأنس. وأبو المليح بن أسامة اسمه عامر، ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهذلي.
Wannan akwai wani tambihi ba ambace shi ba. In kun lura ba wani kawai basmala ce ya ce bismillah Rahman rahim, ya ce kai tsaye, ba wata dogon muƙaddima ko babu ma muƙaddima asalan. To malamai sun sha bamban ga wajen tawalif nasu. Akwai wanda ka muƙaddima kamar Imam Muslim, kun ga dogon muƙaddima ce da ya cikin sahihinsa. To amma galibi malamai ba suka dogon muƙaddima ba, kamar irin haka za soma ko bismillah su wuce. Amma shi Imamu Tirmizi can ƙarshen littafinsa Ilal Sagir, to ya yi bayanai waɗanda shi ne muka karanta cewa wanda ya gani wannan littafi kamar yana da abin na annabi na magana cikin. Sannan ya yi magana ga wasu hadisai, yana cewa duk hadisan da ya kawo a cikin Jami'ar Tirmizi bai kawo su face sai da wani malami cikin malamai cikin fuqaha'u yana aiki da hadisin. Ya ce sai hadisai huɗu su ɗaya abba aiki a kansu ya kawo su. To duk yana can cikin ƙarshen littafinsa ya kawo. Don haka nan sai ya kawo kai tsaye maganar, amma can ƙarshen littafin ya kawo waɗanga abubuwan da littafin shi ƙunsa na fawa'id da sauransu da kuma abubuwan da ya kiyaye. Ina fata a lura da wannan. Nan shi ya jinkirta wasu bayanai. Kawai yanzu Abu Dawud shi littafi ya yi da ya littafi wadda littafinsa, sai mutanen Makka, malaman Makka sai suka rubuta mai littafin ga mu gane kan shi ba, sai ya risala zuwa ila ahal Makka akan abubuwan da littafinsa ya kunsa. Littafi akwai risala Abu Dawud ila ahal Makka wadda ya faɗi tsarin littafinsa, ga shi ya lura da hadisai ne guda nawa ne, ga kaza na ahkam, ya yi bayani sosai. Risala ce an buga ta mustaƙilla, ana samunta, risalar Abu Dawud ila ahal Makka akan sunan nashi. To shi Turmizi usulubi ne ƙarshen littafin, in ka koma ila sugura ƙarshen wanga littafi, to nan ya yi bayani akan littafinsa. Amma na farko kaga kai tsaye sai ya fara da basmala. Wannan hadisi Imam Muslim ya tadda shi wanda ya kawo, kuma kun ga abun da naka ambato duk yana faɗi. Hazal hadis asahu shay'un fi hazal bab wa hasan, ma'ana fi abin da ya zo nami na tsalki wanga hadisin shi yahi. Sannan akwai hadisi Abin Male da Abu Huraira da Anas, da wanda yake kuma ce Abu Male ai kaga alkunya ce, ni suna ne Ibn Usama, ismuhu Amir, ya faɗi abin ga kuma an ka ce wa yuqal Zaid ibn Usama ibn Umair al-Hudhali. To haka asali Muslim ya da hadisin. Sannan isnadi sananne ne, wata ibn Sa'id al-Baghlani wanda yake malamin ashabu kutubu sitta ne, duk gaba ɗaya sun roto gare suka ne. Khabarana Abu Awana da kuma Yashkuri Simak ibn Harb, shi akwai magana a kansa, ruwa Simak akwai magana, saduq ne. Sannan ya sake tahawili ha a wal sanad da sana Hanadun Sirri, yana da kitabu Zuhud, shine ya ce haddathana Waqi ibn Jarrah anna Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq Sabi'i a Mus'ab ibn Sa'ad an Ibn Umar. Baka kaga isnadin ya zo yana da hanya guda biyu wanda hadisin ya abin na.
الحديث حسن.
Hadisi ne sahih saboda Muslim ya da shi.
نعم.
Eh. Na Ahmad Shakir gon.
باب ما جاء في فضل الطهور. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى القزاز قال حدثنا مالك بن أنس وحدثنا قتيبة عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء أو نحو هذا، وإذا غسل يديه خرجت من يديه كل خطيئة بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، وهو حديث مالك عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة. وأبو صالح والد سهيل هو أبو صالح السمان واسمه ذكوان، وأبو هريرة اختلف في اسمه فقالوا عبد شمس وقالوا عبد الله بن عمرو، وهكذا قال محمد بن إسماعيل وهو الأصح. قال أبو عيسى: وفي الباب عن عثمان بن عفان وثوبان والصنابحي وعمرو بن عبسة وسلمان وعبد الله بن عمرو. والصنابحي الذي روى عن أبي بكر الصديق ليس له سماع من رسول الله صلى الله عليه وسلم، واسمه عبد الرحمن بن عسيلة ويكنى أبا عبد الله، رحل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقبض النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الطريق. وقد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث. والصنابح ابن الأعسر الأحمسي صاحب النبي صلى الله عليه وسلم يقال له الصنابحي أيضا، وإنما حديثه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إني مكاثر بكم الأمم فلا تقتتلن بعدي.
Wannan hadisi Imam Malik ya fitar da shi cikin Muwaɗɗa kawai da an ka sani. Sannan isnadin ala sharɗi Muslim ne, mun sha bayani. Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Huraira, wannan ala sharɗi Muslim. Imam Muslim yana tada hadisai da tarjama ta zo akan haka, kuma hadisi ne sananne yana nan cikin Muwaɗɗa Malik. Kuma kun ji fa'idodin da Imamu Tirmizi ya ba mu nan, fa'idodi masu yawa, bancin hukunci ya shiga tarihi, ya ce da kuma bayani, musamman Sanabihi. Sanabihi biyu ne, akwai tabi'i akwai sahabi. Kaga ne sai ya faɗa maka shi tabi'i sunansa Amru ibn Ambasa. Shi ko da ya zuwa iska Abubakar Siddiq shine khalifa, ya matsa bayanai in kun diba Muwaɗɗa, bayan ya tsaya kusa ga Abubakar ga sallar magariba, har bayan raka'a ta uku a sirce, bayan ya karanta ba sai ya ji rabbana la tuzigh qulubana in kuntum nan cikin Muwaɗɗa. To wanga Sanabi tabi'in ne, tabi'in ne wanda sunansa Amrun Ambasa, wanda yake ya zo yake cewa Sanabihi hazal ladhi, baka da hazal ladhi ko da naka nisa.
Eh,
Sanabihi hazal ladhi rawa an Abi Bakr laysa lahu sama' min Rasul sallallahu. Ya biyo hanya, ya yi hijira ya iso Madina, manzo rahama ya rasu. To haka kaga ba suhuba, ya zanna da Abubakar da Umar da sauransu. To akwai wani kuma sahabi ne, kuma sunansu ɗai, Sunabi ibn Asar al-Ahmasi, sahabin Nabi sallallahu. To shine ya roto hadisi inni mukasirun bikum al-umam, shi wannan sahabi. Akwai cikin malaman nazarka shine kowa cikin malaman Hazan Hajar yana as-Sanahabiyya haka yayi, ina da shi mujalladi guda, ya rere maka waye ba waye ba, mujalladi guda. Ina da littafin na kayan sun mai yawa, in lokaci ya kamata don fa'idodi da ganin cewa za ku ji ba ya rere waye sahabi da kuma yawan hadisai ne, waye shi wannan tabi'in da yawan hadisai ne, duk ya rere mujalladi guda ya samu da as-Sunahabiyya. As-Sunahabiyya yi Sunahabi, eh sunan ne yan mai haka, diba za ka kai shi. Na mance ko cikin da malaman Hafizin Hajar ne ko Zarkashi ko wane guda mai sharhin abin ga mai sharhin Ibn Salam suna ne guda Cikin malamai ne dai ne. Eh? A'a, ba Iraki ba. Ba ai Iraki ya sananne ne. Cikin dai malamai da suka haɗa ilimin hadisi da abin ga. Wanga sharhin shi akwai shi da ya yi na ulumin hadisi wanda an kai jama'a wanda suka shiro. Ba Ibn Mulaqqin ba. Gudan dai. Lalle ba Ibn Mulaqqin ba, ku diba suna. Na? Sahawi ɗalibin Hafizun Hajar ne, kayo ƙasa dode. Sahawi wa sahawi ne. Wanga malamin Hafizun Hajar ne. Eh. In aka diba sunan ka, in kasa su insha Allah za ga sunan malami. An buga shi littafi na mutum.
الحديث صحيح.
Na'am, hadisi ne sahihi. A dama ai da hadisin Malik ne. Kuma mun ce isnadin ala shart man daga wa? Daga Suhail ku lura. Da in Suhail ya roto daga baban daga shi ne sharaɗin wa ku lura shi aka ce ala sharɗin Muslim. Kakka haɗa da Malik ko wani kahin Malik. A'a, in ka ga hadisi ya ƙare da Suhail an Abi Salih an Abi Huraira, shi aka ce ala sharɗi Muslim. Eh, mun sha bayani can ba. Eh, na'am. As-sunna.
باب ما جاء أن مفتاح الصلاة الطهور. قال حدثنا قتيبة وهناد ومحمود بن غيلان قالوا حدثنا وكيع عن سفيان حاء وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مفتاح الصلاة الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم. قال أبو عيسى: هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب وأحسن. وعبد الله بن محمد بن عقيل هو صدوق، وقد تكلم فيه بعض أهل العلم من قبل حفظه. قال أبو عيسى: وسمعت محمد بن إسماعيل يقول: كان أحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم والحميدي يحتجون بحديث عبد الله بن محمد بن عقيل. قال محمد: وهو مقارب الحديث. قال أبو عيسى: وفي الباب عن جابر وأبي سعيد. قال حدث
Akwai wata fa'ida ɗazuna sun haɗe ta.
Na'am.
Ta Abu Huraira, kaga ya ishara. Ko Abu Huraira ikhtalafu fi ismi. Imamu Nawawi ya ambata cewa akwai ƙauli 30 da suna Abu Huraira. Malamai sun saɓani ƙauli 30. Cikin Tahzibul Lughat na shi kudiba na Imam Nawawi ƙauli 30. Sai dai nan Imam Bukhari kawai da Tirmidhi ya rawaito ya rinja da sunan Abu Huraira Abdullahi ibn Amr, amma shi Nawawi ya rinja da Abdurrahman Sakhra yake, Abdurrahman ibn Sakhra shi kuma malamai sun kahi tafiya a kai cewa Abdurrahman Sakhra shine suna Abu Huraira, amma shi Imam Bukhari ya rinja da cewa Abdullahi ibn Amr yake. Wannan adiba cikin Tahzibul Lugat na Imam Nawawi ya ambaci. Malamai suka ce sanadiyar wannan malamai a sahabbai sun kasu kashi uku ga suna da alkunya. Akwai wanda alkunyarsa ta rinjaye sunansa kamar shi Abu Huraira. Akwai wanda sunansa ya rinjayi alkunyar shi sun ka yawa. Akwai wanda sunansa da alkunyar sun yi daidai, ya shahara da sunansa, ya shahara da alkunyarsa, kamar Abu Musa al-Ashari, Abdullahi bin Qais a suna ne, kuma Abu Musa al-Ashari. Ko wani ciki suna akwai shi kuma akwai abin nan. To akwai wanda sunansa ya ɓace kamar shi yana Abu Huraira, ana mamare kauli kauli 30, kaga akwai. To haka abin shike. Daga in kun ka diba wannan littafi na Nawawi yana da kyawu, Tahzib Lugat, ya yi ƙoƙarin waɗannan duk waɗanda suke matsaloli ya kawo. Daga kauli 30 ina ko cikin ina nan Riyadus Salihin ya kawo magana na ga dai nan dai ka diba za ka, amma can ya tafsiri na wanga hadisi shi ma kawai da muka gani Ya magana akan Abdullahi ibn Muhammad al-Aqil, kawai da ya ambata saduq ne, akwai maganganu sosai akan shi, amma kun ji abin da Bukhari ya tafi akai cewa a muqaribul hadis. Haka su suna ihtijaji Ahmad bin Hanbal da Ishaq ibn Ibrahim Rahuwiya da Humaydi al-Makki, Abdullah bin Zubair malamin Bukhari ya ta juni bi hadisi Abdullah bin Aqil, kuma Buhari ya ce wa muqaribul hadis, ƙarshe sai ce saduq ne hadisin nashi. Muhammadu Hanafiya shi sunansa Muhammadu Ali bin Abi Talib, to amma saboda sunansa Muhammad sai aka mai da shi an ka jingina shi ga mahaifiyarsa Ibn Hanafiya. Lokacin da an ka yi yaƙin Asabar Ridda lokacin Abubakar Siddiq, to an ka ci Musailamatul Kazzab, to an kama bayi, to lokacin sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya yi sadaka da wata da an kama, sai ta hoye mashi Muhammad. Kuma shi Ali ya nemi izini ga manzon rahama, ya ce ya Rasulullah, bayan ka wuce in samu ɗan ɗa ina ya samu sunanka? Ce eh. Kuma in samu shi alkunyarka Abdul Qasim? Ce eh. To sai ya same shi, ya samu, sai mutane sun ka kiya, bar ma ba su jingina shi ga uba ne, sai suka koma jingina shi ga mahaifiya tai, sai aka bar shi Muhammadu Hanafiya, ba ma Abul Qasim ba, an ban maci mai haka, sai aka bar shi Muhammadu Hanafiya. Ba ka ɗauka ma ɗan na Ali ne, ƙane ne yake ga Hassan da Husaini, sai dai mahaifiya ta daban, shi Muhammadu Hanafiya. To a lura da wannan, shi ma irin wannan kaga an jingina shi ga mahaifiyarsa. Akwai rubutu da malamai suka yi wanda an ka jingina zuwa ga mahaifiyarsa, akwai malita mustaqilli. To wanga yana ciki Muhammadu Hanafiya, yana cikin manyan tabi'ai, kuma kanan wai i kanan Hassan da Husaini, kuma mahaifinsu Ali ibn Abi Talib. Na'am.
Wannan muqaribul hadith darajatu.
Eh, maqaribul hadis yana nuna saduq din. Eh, maqaribul hadis ba suka ba ne sosai, shi yasa na ai shi Tirmizi ya fassara ya ce saduq. Eh, sai dai akwai maganganu, Hafiz na Hajar ya ce saduq la yanil hibs, akwai wannan. Da haka hadisin da yawa malamai sun hassana shi ne, shi yasa ma Albani nan sai ce hasanun sahih. Dama Albani ya ce sharaɗi ne, ya ce hasan yana nuhin isnadin, ya gama da sai yana nuhin matani. Ya yi wannan bayani cikin Sayo Targhib Tarhib. Ya ce hasanun sahih yana nuhin hasan li zatihi, sahihun li ghairihi, haka ya ambata. Eh.
قال حدثنا أبو بكر قال محمد بن زنجوية البغدادي وغير واحد قال حدثنا الحسين بن محمد قال حدثنا سليمان بن قرم عن أبي يحيى القتات عن مجاهد عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مفتاح الجنة الصلاة ومفتاح الصلاة الوضوء.
Irin wancan ne, sai dai isnadin sa akwai magana na ƙarshe. Albani ya ce wa shaɗar sani sahih bima qablahu, wancan ɗin miftahu salat, abin da miftahu salat wudu, amma na farko ɗin akwai rauni saboda Suleiman Qarb.
سليمان بن قرن.
Eh. A wanda da matsala abiya ya qatat, shi ya da matsala. Ku diba mana mi ya zai ce abiya ya ce su biyu, to da matsala.
Da.
Eh, mi ya ce cikin takarib? Ya kamata yanzu akwai takarib kusawa. Eh, ko wani yana da matsala, Suleiman Qarb da abiya ya qattat su da matsala. Ku diba mana tarjumomin cikin takarib.
عن زيد بن أرقم وقال معمر عن النضر بن أنس عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو عيسى سألت محمدا عن هذا فقال يحتمل أن يكون قتادة روى عنهما جميعا. قال أخبرنا أحمد بن عبدة الضبي البصري قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح.
A wannan hadisi muttafaqun alaihi ne na farko, Bukhari Muslim na.
Layin hadis ya yi qattat abiya ya qattat layin hadis. To kadiba mana Suleiman Qarb. Eh, dama na ce shi ya illa hadisi. Wannan hadisi da muka kare mutum ko alai Buhari Muslim sun da shi. Sai dai akwai dab'in khums wal khaba'is. Nan khumsi wal khaba'is ko khumsi wal khaba'is. Malamai suka ce idan ita khums an ka ɗaure khums to ƙazanta, an kai don magaba'un su ne aljanne maza, ku lura alkhubusu to aljanne maza, wal khaba'is aljanne mata. Amma an ka ɗaure ba'un khums to ana nihi wa'ari da ƙazanta. Eh, wannan shi dabdin da Ibn al-Arabi a cikin Arita Ahwazi da wannan suka ambata, don aka lura da shi ɗin. Na shi ma sai hibs. To kun ji illar da biyu ce, Suleiman alkan sai hibs, abiya ya kata shi ma sai hibs layin. To duk ya buge ai duk layin ne.
باب ما يقول إذا خرج من الخلاء. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مالك بن إسماعيل عن إسرائيل بن يونس عن يوسف بن أبي بردة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال: غفرانك. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث إسرائيل عن يوسف بن أبي بردة، وأبو بردة بن أبي موسى اسمه عامر بن عبد الله بن قيس الأشعري، ولا نعرف في هذا الباب إلا حديث عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisi kawai da Tirmidhi ya ce wala yu'rafu fi hadha al-bab ila hadisi Aisha. Imam Abu Hatim Razi ko da na yana da cikin Bulugul Maram da sauransu an haikaito ya inganta da hanga hadisi. Hadisi na akwai magana a kai ne, karanci shine hadisi na hasan. Sannan ku lura duk wata addu'a, wannan ka'ida ku ji ta alal umum babu istisna'i, duk wata addu'a ta hitowa makewayi bata inganta ba sai wannan. Ku riƙe ta ka'ida, gufrana ya ishe ka. Alhamdulillah lazi azaba anni aza wa afani, duk waɗanda duk ba su inganta ba. Duk wata ruwa ta hitowa makewayi za ka tsaya kai gufrana. Wannan kuma hadisin kun ji shi shine wahid fil bab, babu wani hadisi wanda ya inganta ga fitowa toilet da addu'a ta hitowa toilet sai wannan kawai. Kuma Abu Hatim ya inganta hadisin, amma hadisin zai zama hasan, amma inganta magabata kaga ya ƙara shi kai ne nan ga abin da shi ya ce, kaga hasanun garib. To ba zan fara kawo muku ƙa'idodi, ku yi haƙuri. Idan Imamu Tirmizi ya ce ma hadisi hasanun garib, hasanun garib, in ya ce ma hadisi hasan, abun biyu na faɗi ko hasanun garib hasan. Wani wuri za ka ce hasanun garib kawo irin nan, wani wuri za ce hasan. To malamai suka ce bambancinsu kawai da zai zo. Idan Tirmidhi ya ce hasanun garib, yana ne hadisin hasan ne li zatihi, amma garib ne laysa lahu dariqu illa tilka dariq. Garib ma'ana bai da wata mutaba'a, wasu hanyoyi sai wannan hanyar, shi an ma'anar garib. Amma yana ne hasan, hadisi ne hasan gami bi zatihi. Amma in ya ce ma hadisi hasan ya tsaya nan, to yana nihin asali hadisin da ifi ne, amma ya zama hasan la ɗurƙihi. Zai zo can ƙarshen Kitabu Ilal Sagir duk ya faɗi wannan. Ta ka bambanta, in ka ga ya ce hasanun garib, yana nuna hasan ne li zatihi, amma garibun laysa lahu dariq illa tilka tariqa. In ya ce ma hadisi hasan ne ya yi shu, yana nuna hasan ne li gairihi, amma matanin wai wannan hanyar da ifi ya ce ya inganta bi turuqi ya hasana shi.
Yasa malamai suka ce shi ya zo da wanga istilahi, ba wanda ya riga shi ga istilahin hasan da ma'anar cewa hasan ne da gairi, shi ne madogaran malamai a lura. Da haka wannan yana nuhin hasan ne li zatihi, amma garibu ne bai da wata hanya. Eh, shi an ma'anar haza hasanun hadisun hasanun garib. Sai ce la na arifuhu illa min hadis Isra'il an Yusuf ibn Abi Burda. Eh, shi Yusuf dan dan Abi Burda, shi ko Abi Burda dan dan Abi Musa. Eh, na'am.
باب في النهي عن استقبال القبلة بغائط أو بول. قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. فقال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت مستقبل القبلة فننحرف عنها ونستغفر الله. قال أبو عيسى: وفي الباب عن عبد الله بن الحارث بن جز الزبيدي ومعقل بن أبي الهيثم، ويقال معقل بن أبي معقل، وأبي أمامة وأبي هريرة وسهل بن حنيف. قال أبو عيسى: حديث أبي أيوب أحسن شيء في هذا الباب وأصح. وأبو أيوب اسمه خالد بن زيد، والزهري اسمه محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري، وكنيته أبو بكر.
Ja abu daki daki.
قال أبو الوليد المكي قال أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي: إنما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم لا تستقبلوا القبلة بغائط ولا ببول ولا تستدبروها إنما هذا في الفيافي، وأما في الكنف المبنية له رخصة في أن يستقبلها. وهكذا قال إسحاق بن إبراهيم. وقال أحمد بن حنبل رحمه الله: إنما الرخصة من النبي صلى الله عليه وسلم في استدبار القبلة بغائط أو بول، وأما استقبال القبلة فلا يستقبلها، كأنه لم يرى في الصحراء ولا في الكنف أن يستقبل القبلة.
Wannan matsala ita ma ba ta sai dai ishara sari'a. Mun san saɓani yana da ƙarfi. Imamu Malik rahimahullah da Shafi kawai da mun jiya yana ganin da Abu Hanifa suna ganin in cikin wuri da aka gine ne ba laihi, amma Imamu Ahmad da mafi yawan malaman hadisi ga Abu Ayyuba ya ce suka je Sham suna karkatawa ginin ma. Yanzu in kun lura wani alkhairi kuma yana da kyau gaskiya a kula da shi duka, ka lura da wannan. Duk wanda ya taɓa zuwa Saudiya aikin haji ko umara, duk toilet ɗin su gaba ɗaya ba su fuskanta alƙibla. Kuma duk aikin da suka yi nan, in sun ka gina masallatai ko wani abu, za a ga toilet ɗin su ba su yadda su fuskanci alƙibla. In ka ga toilet ta fuskanci alƙibla, to sai munan gida. Wannan koyaushe ita saɓani shi a daidai. In malami suke saɓani, to in kai ta ka huta. Fuskanta alƙibla ko rashin fuskanta, ƙauluka Ibn Daqiqil Eid cikin sharhin sa da yayi cikin Ahkam ya ce abin da yayi rashin fuskanta alƙibla, saboda hadisai ga sun zo ƙarara. Wancan hadisi Abdullahi Umar za mu zo gare, wanda shi ma cikin sahihai, cewa da ya hau wani abin nan ruhin ɗakin yayarsa Hafsa, ya ga manzo rahama yana biyan buƙata, yana fuskantar Baitul Maqdis. Wasu suka ce wacce ya hau nan? Manzo rahama umarni ne yi, aikinsa yana saba mu abin da aka mu umarninsa, aikinsa akwai ihtimalin khususiya. Don haka ya kamata gaskiya ina kira ga yan uwa, duk in za a yi toilet ko na gidanka, in sabon gidanka za ka yi, za ka tare, to kai toilet ka ta fuskanci alƙibla. Wannan shi ya fi gare mu. Na.
باب ما جاء من الرخصة في ذلك.
Eh,
قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن المثنى قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن محمد بن إسحاق عن أبان بن صالح عن مجاهد عن جابر بن عبد الله قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة ببول، فرأيته قبل أن يقبض بعام يستقبلها. وفي الباب عن أبي قتادة وعائشة وعمار بن ياسر. قال أبو عيسى: حديث جابر في هذا الباب حديث حسن غريب.
Akwai Muhammadu Ishaq ibn Yasar al-Madani wa saduq mudallis. Nan ga zahiri kaga ya tadlisi, wala Allah saraha wani wuri na Albani ya inganta hadisin, amma Muhammadu Ishaq ibn Yasar al-Madani sahibu sira ya yi tadlisi. To ya tadlisi, hadisin sai a karɓa sai ya saraha. Wani wuri za a ga ya yi tadlisi, wani wata ruwa ta yi saraha, to sai a kula da wannan. Na'am.
وقد روى هذا الحديث ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر عن أبي قتادة أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يبول مستقبل القبلة. قال حدثنا بذلك قتيبة قال أخبرنا ابن لهيعة. وحديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم أصح من حديث ابن لهيعة، وابن لهيعة ضعيف عند أهل الحديث، ضعفه يحيى بن سعيد القطان وغيره من قبل حفظه. قال حدثنا هناد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان عن ابن عمر قال: رقيت يوما على بيت حفصة، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم على حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة.
Shine hadisin da ne ishara.
قال أبو عيسى: هذا.